Ba al'ajabi.
Shirin Duniyar Mamaki a duk ranakun
Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
A cikin shirin namu za ku ji mai shekara 103 ya aure 'yar shekara 27 da labarin wata ta shekara 2 tana yi wa furannin roba ban ruwa. Haka ma za ku ji yaro mai shekaru 4 marar hannaye wanda ya ƙi bara sai makaranta.
Duniyar Mamaki.
Waɗannan da ma wasu batun muke fatan taɓowa a cikin shirin na wannan makon. Shirin da ni Amira Bello MBD zan gabatar. Sai dai kuna da damar shigowa a cikin shirin ta hanyar zayyano mana abubuwan da ke faruwa a yankunan ku. Mu kuma mu je mu gana wa idanunmu kuma mu watsa ma duniya. Ko yi muna gyara a cikin shirin.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
Bari mu fara shirin a jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda aka kama wani mutum wanda aka ce ƙwararre ne wajen safarar mutane, musamman mata, daga Najeriya zuwa ƙasar Libya domin su yi karuwanci, kuma wannan mutumin ya shiga hannun hukuma. Saratu Zubairu, ba mu ji yadda wannan mutum yake aikata wannan aikin.
Jaridar Vanguard ta ruwaito cewa wata mata mai shekaru 28 ita ma ta sha da ƙyar bayan 'yan sanda sun ceto ta daga hannun mutanen a lokacin da suka kama biyu daga cikinsu a jihar Kano. An gano cewa mutanen suna da mataimaka da yawa a ko'ina na faɗin ƙasar nan, inda suke ɗaukar mata da nufin sama musu aiki mai kyau a ƙasar ta Libya. Wata majiyar ta bayyana cewa waɗannan mutanen suna da haɗin gwiwar wata ƙungiya a ƙasar Nijar, waɗanda bayan sun karɓe su, Nijar za su sayar da su a matsayin bayi, waɗanda za a dinga amfani da su ana kwanciya da su na tsawon shekara 2 domin su biya kuɗin da aka kashe musu na zuwa ƙasar ta Libya. Rundunar 'yan sanda da ta kama waɗannan mutane, wacce mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya jagoranta a ranar 20 ga watan Fabrairu, sun samu labarin mutanen inda suka kama direban motar mai suna Abdullahi Umaru, wanda yake ɗauko matan daga Abuja zuwa Kano. A bayanin da ya yi, Abubakar Suleiman ya ce ya fara safarin mutane ne shekarar da ta gabata, inda ya ce wani mutum ne ɗan ƙasar Nijar mai suna Almusuru ya koya mishi wannan sana'ar, amma yanzu shi ya koma ƙasar shi, inda ya ce ya tura masa sama da mutane 100, inda kuma a kowanne mutum ɗaya yake samun naira 10,000, inda yake ƙarawa da cewa bai san inda mutanen suke zuwa ba, Almasur shi ne yake magana da su a ko'ina suke a faɗin Najeriya. Shi aikinsa kawai shine ya kai su ƙasar Nijar, Almasur zai biya shi. Ya kuma ƙara da cewa bai ma sani ba ko suna zuwa ƙasar Libya ɗin a raye ko kuma a mace. Daga ƙarshe dai kuma ya ce ya san aikata hakan babban laifi ne, amma yanayi ne saboda yana buƙatar kuɗi.
Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
To nan sai dai mu ce Allah ya ƙara shiryar da mu. Hanna Hassan za ta shigo da rahoton wasu mata da suka siya farshen roba na naira 16,000 ya kuma irin na kare.
Wata mata mai suna Sarina Kaman da 'yar uwarta sun sayi farcen roba da kuɗinsa ya kai fam 35, daidai da naira 16,800 da kwabo 26, don yi wa faratansu ado. Amma daga bisani ba su samu biyan buƙata ba, inda farcen ya koma irin na kare, duk da cewa sun ɗauki lokaci wajen yin tafiya a yi musu adon da faratan. Mafi yawan masu buƙatar a sanya musu farcen roba sun ƙaurace wa gidan da ake yin ado, yanzu haka sun fara tunanin za su fara sanya farcen roba da hannunsu maimakon amfani da injin da ake yi musu. Ba a samun biyan buƙata saboda faratan sun koma irin na karnuka. Sai dai ba kowane lokaci ne ake samun irin wannan sakamakon bayan sanya faratan roba.
Sarina Kaman mai shekaru 25 da 'yar uwarta sun ɗauki lokaci don yin bincike a shafukan intanet wajen samun sabon salon adon da ya dace su yi wa faratansu mai launin baki a jiki. Sarina Kaman da 'yar uwarta sun ɗauki hotunan faratan da suka saya a birnin New York, sannan suka kashe kuɗin da ya kai dala Amurka 45 daidai da naira 16,492 da kwabo 50. Ma'aikatan sun yi aiki tukuru wajen gyara faratan da yi musu ado, sai dai sun yi garajen dakatarwa wajen ganin ƙarshen sakamakon buƙatar su. Sarina ta ce, "Na nuna musu hotuna da launin abin da nake buƙata daga cikin wayar salulata, sannan duk farashin da aka sanya musu a shirye suke su biya, ko da kuwa ƙarin kuɗi ne wajen ƙawata farcen." Bayan mai lura da injin sanya farcen ya ɗauki awanni, sai suka fahimci launin da aka yi musu akwai bambanci da abin da suke buƙata, musamman sauyin launin farcen zuwa baki. Ma'aikatan da suka yi aikin sanya farcen sun ce suna fatan zuwa wani lokaci faratan za su sauya. Sarina ta ce ba duka ba ne aikin bai yi kyau ba, ‘yar uwata na alakanta adon faratan da cewa adon da aka yi musu bai daidai da abin da suka ba da umarni a yi musu ba. Sarina ta ce sanadiyar bata adon da aka yi shirin yi musu saboda gaggawa a kammala cikin lokaci ya sa mai aikin ya yi garaje wajen gudanar da aikinsa. Duk da rashin kyan adon da aka yi wa farcen, ba za ta iya cewa ba ta buƙatar adon ba, saboda ganin wahalar da wanda ya yi adon, in ji ta. Bayan wallafa hotunan faratan a shafin Facebook, dubban jama'a da dama sun yi ta rubuta martaninsu kan hakan. Ta ce, wani ya yi martanin cewa faratan sun yi kama da na karnuka, kamar cirowa aka yi aka sanya, yayin da waɗansu kuma suka ce ba su ga dalilin biyan waɗannan kuɗaɗen ba don sanya faratan roba. Sarina da 'yar uwarta sun shirya don yin fentin faratan su zama ababen sha'awa. Ƙarshen rahoton kenan. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri.
Dama dai masana zance na cewa wajen biɗar ƙiba akan siyo rama. Nan kuma wani matashi ne mai suna Angus wanda ake zargi da kashe abokinsa wanda suka haɗu a kafar sada zumunta na zamani wato Facebook. Kuma tuni ya amsa laifinsa, inda ya ce ya kashe abokin nasa ne saboda yana matsa masa lalle sai ya abin nan na mutanen Annabi Ludu da shi. Shafi'u Shehu na ɗauke da cikon rahoton.
Matashin da ake zargi da kashe abokin nasa da suka haɗu a kafar sada zumunta ta Facebook ya shaida cewa ya kashe abokin nasa ne saboda ya matsa masa sai ya yi lalata da shi. Wanda ake zargin mai shekaru 28 mai suna Angus Chukwuebuka Nwanko da ƙaninsa Chidebere Omeyi suna cikin mutum sama da 100 da rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta gabatarwa 'yan jaridu a hedikwatar rundunar da ke Amawbia a ƙaramar hukumar Awka South South. Ya ce ya haɗu da abokin nasa ne a kafar sada zumunta ta Facebook wanda ya yi masa alkawarin zai bashi naira 20,000 matuƙar yadda ya lalatar da shi. Ya ce da farko ya ƙi amincewa, amma daga bisani sai ya aminta da cewar za su yi lalatar, inda suka yi za su yi lalatar kuwa shine a yankin Nanka. Daga nan sai ya taso daga jihar Imo ya iske shi tare da ƙaninsa, da ya zo sai ya ce ya bashi kuɗin naira 20,000. Sai ya ce a'a, sai ya fara biyan buƙatar da shi kafin ya bashi kuɗin. Nan take kuwa faɗa ya kaure a tsakaninsu, inda ya buga mai itace, daga nan ƙaninsa ya riƙe shi ya ƙwace itacen, shi ma ya buga masa itacen har sai da ya mutu, in ji shi. Ya ce shi da ƙaninsa sun kai kansu ga ƙungiyar 'yan sa kai na ƙato da gora saboda babu ofishin 'yan sanda a yankin nasu. Haka zalika wanda ake zargin ya shaida wa manema labarai cewa yayansa ya sanar masa da labarin wani idan ya zo zai yi lalatar da shi daga jihar Imo, amma shi ba zai yadda ba, kawai zai karɓi kuɗin nasa ne ya ƙyale shi. Ya ce ɗan uwan nasa aikin shi dai shine wasan kwaikwayo da waƙa, sannan yana koyon aikin gyaran famfo a jihar Legas. Ya ce ya zo gida ne kawai domin yin bikin jana'iza. Wai ko anya wannan mataki ya kamata a ce sun ɗauka wajen nuna ƙin jini ga wannan bawan Allah?
Sunana Muhammad Umar Marna, kuma ga na ra'ayi ina na matashi, lalle wannan abu da sun kai gaba ɗaya bai yi ba. Ga hukuma ya kamata a ce sun kai shi ta yadda za su sa ƙara te, kuma shi wanda ya nemi aika ya yi lalata da shi sai ya nemi hakki ne.
A bi mai hakki ne, amma gaskiya wannan abin da sun kai bai ba.
Sunana Murtala Aliyu Imam Marna. A gaskiya matakin da suka ɗauka ba shine matakin da ya kamata su ɗauka ba. Wannan lamarin na luwaɗi a addinance, addinin Musulunci da a addinin Kiristanci, dukkaninsu ba wanda ya yarda da wannan aiki, saboda aiki ne na asha wanda dukkanin addinan mu ba su yarda da shi ba. Ashe kenan tunda abu ne wanda an ka ce addinan mu ba su yarda da shi ba, kamata ya tunda akwai hukumomi waɗanda su aka kai ƙara gare su don su iya ɗaukan mataki akan wannan lamarin. Ɗaukar doka a hannunsu ba shine ba, doka tana iya aiki akan su. Addinin Musulunci da na Kiristanci ba wanda ya yarda da wannan. Ko da a ce Kiristoci na, to bai halatta gare su ba na su ɗauki irin wannan mataki gare shi na halakar da shi ba. To haka ashe kamata yayi su yi ƙoƙarin kai ƙara ga hukuma akan cewa to ga wani, ga yanda suka yi da shi, ga yanda suka yi da shi, su gaya ma hukuma ainihin zahirin abin da ya faru tsakanin su.
Babu shakka dai matsalar batsaloli ta daɗe tana addabar al'umman kowace ƙasa da kuma jihohi daban-daban, musamman wajen yi ma 'yan mata har ma da maza fyaɗe.
Duniyar mamaki.
Sai dai mu ce Allah ya ƙara nisantar da mu da irin waɗannan ɓata garin. Yanzu kan bari Asma'u Aminu Umar ta shigo shirin da labarin wani yaro mai shekaru 4 marar hannaye wanda ya ƙi bara sai makaranta.
Abdullahi Umar yaro ne ƙarami mai shekaru 4 a duniya, an haife shi ne babu hannaye kwata-kwata a jikinsa. Ya fara gwagwarmayar rayuwa ne tun lokacin da yana da ƙarancin shekaru a ƙaramar hukumar Toto da ke jihar Nasarawa a ranar 25 ga watan Maris ɗin shekara ta 2015. Mahaifin shi Musa Umar bai ɓata lokaci ba ya kori jinjirin tare da mahaifiyar shi sakamakon zarginta da laifin aikata maita. Umar ya ce abu ɗaya zai sa ya dawo da matar shi ɗakinta shine idan har ta yarda da a jefar da jaririn a kogi, lamarin da mutane da yawa suka goyi bayan shi. Wannan lamarin kuwa ya jawo babbar matsala a auren, tsokaci kuwa kala-kala ya biyo baya, ballantana daga waɗanda suka ba da shawarar a kashe yaron. Amina, mahaifiyar Abdullahi, ta kusan bin shawarar mutane, amma sai mahaifiyarta ta hana ta yin hakan. A maimakon hakan sai ta ba su matsuguni a gidanta inda take taimaka mata wajen kula da jinjirin. Ko ƙawayena na kusa sun ce bai kamata in bar yaron da rai ba duk da cewa ina son shi. Zai yi rayuwa ne cike da nakasa. Ta ce halin da Abdullahi yake ciki ba irin na kowa ba ne. Ba shi da damar da zai riƙe komai. A maimakon haka ya dogara ne ga kafafunsa don yin dukkan al'amuran rayuwar shi. Ba wahala kaɗai wannan lamarin ya bashi ba a rayuwa. Lamarin ya hana shi shiga cikin yara masu irin shekarun shi. Wakilin jaridar The Nation ya ziyarci makarantar da Abdullahi yake karatu da kuma gidan kakar shi inda mahaifiyar shi take rayuwa a Toto da ke jihar Nasarawa. An ga yadda ƙaramin yaron ke da ƙwarin gwiwar rayuwa mai amfani duk da kuwa irin halin da yake ciki na nakasa. A shekaru 4n da yake, mahaifiyar shi ta so ta dinga bara da shi don neman sadaka, amma yaron ya ki amincewa a yi amfani da nakasar shi don samun kuɗi. A maimakon hakan sai ya fara makaranta duk da cewa iyayen shi ba su so ba, don a tunaninsu ta yaya yaro mara hannuwa zai yi karatu. Yayin zantawa da shugaban makarantar da Abdullahi yake karatu, ta ce wata ƙawata ce ta sanar da ni labarin nakasar yaron da kuma yadda ya ƙi yarda a yi bara da shi. An sanar da ni cewa yana kuka tare da buƙatar zuwa makaranta, amma mahaifiyar shi ta ce bata da halin kai shi makaranta. Na sake bincikawa sannan na buƙaci mahaifiyar da ta kawo shi. A halin yanzu yaron yana amfani da ƙafafun shi wajen rubutu. Yaro ne mai hazaƙa sosai, in ji malamar shi. Babbar cuta mai nakasa mutum a duniya ita ce cutar jahilci. Umar yaro ne mai hazaƙa kuma Ubangiji ya nufe sa da zuwa makaranta. Yana da hazaƙa fiye da sauran yara masu nakasa irinsa. To dama dai Hausawa na cewa ba maraya sai rago. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri.
Dama dai babbar cuta a duniya mai nakasa ita ce jahilci. Allah ya ƙara tsare mu ya sa mu gane. To madalla masu sauraron mu, a daidai wannan lokacin zamu je mu sarara na ɗan lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora a da.
Duniyar Mamaki.
Barkawa idan da zai ci gaba. Nafisa Jega na ɗauke da wani binciken masana da suka gano manyan ƙasashen duniya guda 10 da suka fi farin ciki da jin daɗin rayuwa.
A yayin da duniya ta rikide ta.